إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، 'yan uwa masu kallon mu, barkanmu da saduwa a wannan tasha ta Wisal Hausa TV. Barkanmu da saduwa a wannan shiri namu da muke gabatarwa akan alamomin tashin alƙiyama. 'Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, muna nan muna bayani ne akan alamomi ƙanana cikin alamomin tashin alƙiyama. A wancan haɗuwa da muka yi da ku masu albarka, mun yi bayani akan wata alama cikin alamomin tashin alƙiyama wanda kuma haramun ne yinta, kuma mun ɗauki abin da sauƙi. Wannan wato ita ce wato yawan jin kiɗe-kiɗe da halatta jin kiɗe-kiɗe. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana jin kiɗa haramun ne, kuma ya nuna mana haramcin jin kiɗa, ya nuna mana wato haramcin jin kiɗa. Sahabban Annabi alaihi salatu wassalam irin su Ibn Mas'ud da sauransu sun yi bayani akan haka, har Ibn Mas'ud yake cewa jin kiɗa hanya ce ko kuma mabuɗi ne na zina. Yana harraka, yana motsa sha'awa a cikin zuciyar mutum, ya motsa sha'awa irin sha'awa ta haramu a cikin zuciyar mutum domin ya saba wa Allah. A yau kuma za mu bayani akan wata alama cikin alamomin tashin alƙiyama, cikin ƙananan alamomin ita ce kathratu shurbil khamri wa istihlaliha, yawan shan giya da kuma ƙoƙarin halatta haka. Shan giya tun zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta shan giya. Amma kafin haramta shan giya sai da aka bi daki-daki saboda sabon da Larabawa suka yi mata. Larabawa sun saba da giya sabo mai yawa, kuma cikin hikiman addinin Musulunci, mutane in sun saba da abu kuma wannan abin ba shi da kyau, ba rana ɗaya ne ake cewa su bari ba. Sun saba da giya, sun saba da shanta, suna son ta ƙwarai, kuma sun sa mata sunaye daban-daban. Kuma duk lokacin da ka ji sun samu abu sunaye daban-daban, yana nuna wannan abu yana da muhimmanci a wurinsu. Ba sa ganin shan giya aibu ne, bal suna ganin shan giya ma morewa ne. Kamar yadda wani ke cewa ala fasqini khamran wa qul li hiyal khamru wala tusqini sirran idha amkana al jahru wa buh bismi man tahwa wa da'ni min al kuna fala khayra fil ladhati min duniha sitru. Yake cewa ala fasqini khamran, yake cewa wai ala ku saurara, fasqini khamran, ni abin da nake so, yana gaya ma dan uwan shi, ka shayar da ni giya. Allah ya tsare mu daga shan giya. Wala ala fasqini khamran wa qul li hiyal khamru, idan ka tashi shayar da ni giya, ka gaya mun giya nake baka, ba wani abin kunya ba ne su a wurin su. Wala tusqini sirran idza amkana al-jahru, ya ce kar ka je ka ban giya a ɓoye, in dai zai yiwu ka bayyana, ka bayyana au ka bani a bayyane. Wa buh bismi man tahwa wa da'ni min al-kuna, kuma ka ambaci sunan wanda kake so, ka bar ni da wato ɓoye-ɓoyen suna. Fala khaira fil ladhati min duniha sitru, wai yana cewa wato duk daɗin da ana rurrufe shi ana ɓoye shi ba shi da kyau. Abin da nake son in kawo yana nuna cewa shan giya su a wurinsu ba aibu ba ne, kuma a daina ɓoyewa. Yana ganin su wani babban abu ne a wurinsu, abu ne mai mahimmanci. Sa'an nan wasunsu ko da suka musulunta ba su bar shan giya ba, duk da haramcinta da abubuwan da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi a game da giya, wasu ba su bar shan giya ba. Har daga cikinsu wani lalatacce yana cewa da'il masajida Lil ubadi taskunuha warhal bina nahwa khammarin liyasqiyana ma qala rabbuka wailul lil ula sakiru lakinnahu qala wailul lil musallina. Duk wa'innan baitocin da suke yi yana nuna son su da giya, kuma wa'innan baitocin suna nuna wato giya ta shiga zuciyarsu ƙwarai da gaske kuma ta yi tasiri wato a cikin rayuwarsu. Saboda haka musulunci idan ya zo baya haramta musu abin da suka saba da shi kai tsaye. Idan ba haka ba wani zai ce ba zai musuluncin ba. A lokacin da suka fara musulunta, musulunci bai yi ƙarfi a zuciyarsu ba, imani bai shiga zuciyarsu ya yi kaka gida ba. A irin wannan lokacin da an ce musu kar su sha giya, kar su yi zina, kar su yi wancan, ba za su watsar da musuluncin, ba za su yi ba. Sai aka ƙyale su suka shigo musulunci, suka shigo musulunci. Bayan imani na ta ƙarfi a zuciyarsu a hankali a hankali, sai aka saukar da wato hukunce-hukunce na giya. An karbo hadithi daga Ibn Abbasin, al-Imam Daraqutni ya rawaito hadithin. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa al-khamru ummul khaba'ith. Ita giya wato ita ce ummul haba'is, ko a Hausa ana cewa ummul haba'isi. Ummul haba'is wato tushen fitina da tushen duk wata barna da lalacewa, to giya kenan. Wa akbarul kaba'ir, kuma ita giya a cikin zunubai manya-manya ita babba ce sosai, ta bi wato tana cikin manya-manyan zunubai wa'inda suke da girma a wurin Allah. Man sharibaha, kaga duk wanda ya sha giya, inji Annabi alaihi salatu wassalam, waqa ala ummihi wa ammatihi wa khalatihi, zai iya fada wa uwar shi, zai iya fada ma wato innar shi ko gwaggwan shi, yan uwan mahaifin shi ko yan uwan mahaifiyar shi, zai iya fadawa ko ya samu kanwan shi ko yar uwan shi ko ma menene, zai iya fadawa barna da yawa. Shi yasa addini ya hana. Daga cikin Larabawa, duk da san su da giya, wa'insu abubuwa sun faru da su. Wasu tun daga lokacin nan suka haramta ma kansu giya. Akwai wani babba cikin jahiliya kafin zuwan musulunci, ana ci mishi Asimul Mankare. Ya sha giya, ya yi tatil yana maye, sai ya zo sai ya taɓa 'yar shi taɓawa irin ta sha'awa. Da ya farfaɗo aka ba shi labari, sai ya ce shi ya tuba ya bar shan giya kwata-kwata, saboda tun da dai giyan nan tana jan musu abubuwan kunya, to ya bar sha. Har yake waƙa yake cewa ra'aitul khamra manqasatan wa fiha maqabihu tafdahu ar-rajul al-karima fala wallahi ashrabuha hayati wala usqi biha abadan saqima. Yace ra'aitul khamra manqasatan wa fiha, ya ce ni na ga a cikin giya da shan giya akwai manƙasa, akwai ƙasƙanci da walakanci a ciki. Kuma ita giyan wa fiha maqabihu tafdahu ar-rajul al-karima, akwai abubuwa na kunya wa'inda suke kunyata mutum mai girma mai mutunci a cikin jama'a. So saboda haka mutum mai girma mai mutunci a cikin jama'a bai kamata a ce yana shan giya ba, saboda shi ma wannan Asimul Mankarin ya sha kuma ya yi abin kunya. Ya ce to ba zan sake shan giya ba, tunda na ga a cikin giya akwai abubuwan kunya, akwai abubuwa marasu kyau, akwai abubuwa na ƙasƙanci da suke tozarta, suke wulaƙanta mutum mai mutunci a cikin mutane. Fala wallahi ashrabuha hayati, ya ce wallahi daga yau na rantsi da Allah ba zan sake shan giya ba a rayuwata. Wala usqi biha abadan saqima, kuma ko mara lafiya ne aka ce ga giya, idan bai sha giya ba ba zai warke ba, to ba zan ba shi ba, ba zai sha ba. Hakanan wasu tun a lokacin idan sun yi sha giya sun je sun yi abin kunya za su haramta ma kansu shan giya har musulunci ya shigo. Da musulunci ya shigo suna tambayan Annabi alaihi salatu wasalam, tun da wannan addini ne, addini ne mai tsarki, sun kuma san shan giya da in sun sha giya wato suna abubuwa na rashin mutunci, abubuwan da ba su dace ba. Su suna tambayan Annabi alaihi salatu wasalam, wai menene hukuncin shan giya? Menene hukuncin shan giya? Cikin manyan sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, manya-manyan irin su Sayyidina Umar, Su dama sun haramta ma kansu shan giya, ba sa sha. Kuma shi Sayyidina Umar kullum addu'an shi yana yin addu'a yana cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya Allah, a game da giya ka saukar mana da bayani, bayani mai warkaswa, bayani mai warkar da zuciya. Allah ka ba mu bayani akan giya, bayani mai warkaswa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da aya yake cewa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah Tabaraka wa ta'ala ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, sahabbanka suna tambayanka, mutane suna yawan tambayanka a game da shan giya da caca. Allah ce kul, to ka ce musu fihima ithmun kabir, a shan giya da caca akwai zunubi mai girma, wa manafi'u linnas, sa'annan kuma akwai wa'insu amfanona da mutane suke amfanuwa da su. Akwai, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akwai zunubi mai girma din ya sama wato masu fahimta kyamar abin, tunda mutum idan dai zai ji tsoron zunubi baya son ya fada zunubi, to an ce giya akwai zunubi, caca akwai zunubi, zunubin ma ba kaɗan ba, mai girma. Tunda kullum za ka ga gidajen shan giya ana faɗace-faɗace, gidajen caca ma ana dambace-dambace. Yana haɗa gaba, shan giya da caca yana haɗa gaba da faɗace-faɗace da abubuwan da ba su dace ba. Saboda haka a cikin giya akwai wato akwai zunubi mai girma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa manafi'u lin-nas, sannan kuma akwai wato abubuwa na amfani ga mutane. Malamai suka ce akwai abubuwa da na amfanin mutane a shan giya, musamman kasuwancin kayan maye. Suna cewa kasuwancin kayan maye yana da riba, to amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. To isharar da ake kenan, ake cewa akwai abubuwan amfani. Amma wa ismuhuma, ga mai hankali, zunuban da suke cikin giya da caca akbaru min naf'ihima, wato zunuban sun fi fa'idojin yawa, zunuban sun fi fa'idojin girma. Saboda haka tun a wannan lokacin wasu suka fara nisantan giya, suka fara barin giya, ba sa sha. Ana nan ana nan, su Sayyidina Umar kullum addu'ansu Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah, game da giya ka saukar mana da bayani, bayani mai warkaswa, abin da zai warkar da zuciyarmu ya Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya a cikin suratul Nisa, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Malamai suna cewa wannan ayan ta sauka ne dalilin wani cikinsu ya yi sallah, ya yi ma mutanen shi limancin sallah asuba, sai musu raka'a huɗu, saboda ya sha giya, ya yi tatil kuma giyan bata sike shi ba, yana musu limanci, sai musu sallan asuba raka'a huɗu. Sai da aka idar da sallah aka ce mishi asuba fa kai fa kuma raka'a huɗu kai, ko an ƙara sallah ne? Sai ce a raka'a huɗu in ƙara muku ne? Kuna son ƙari ne? Sai a tashi a ƙara muku. Suka ce a bar shi haka, a bar shi haka. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da aya yana jan kunnen masu imani, ya ku masu imani, kada ku kusanci sallah kuna halin maye. Idan za ku yi sallah to ku bar maye, kada ku yi sallah kuna cikin maye. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kada ku je masallaci ku yi sallah sai kuna fahimtar abin da kuke cewa. Amma idan kun sha giya kun yi tatil kuna cikin maye, to kar ku kusanci sallah. A lokacin wasu sun bar shan giya, a lokacin kuma wasu sun rage sha saboda kada lokacin sallah ya same su suna cikin maye. Saboda haka shan giya ya fara yin ƙaranci a cikin mutane a wannan lokacin. Yana ta ƙaranci, yana ta ƙaranci, suna rage sha, suna rage sha, saboda zai tsaya ya ce ba zai sha da safe ba tunda akwai sallan azahar. Yana nan zai ce to bari sai bayan azahar, sai ga kuma tsakanin azahar da la'asar ba nisa, bari ya haƙura. Zai haƙura tsakanin azahar da la'asar.
Sai ya ce to sai tsakanin la'asar da magariba. Shi ma sai ya ga in ya shafa ba zai farfaɗo ba zuwa magariba, sai ya ce to a bari sai tsakanin tunda magariba da isha'i ba nisa, a bari sai bayan isha'i. Idan ya yi ɗan yi fira dare ya shiga, sai ya ga idan ya sha giyan nan fa zai iya yiwuwa ba zai farfaɗo ba har asuba ta yi, zai yi zunubi. Tun a wannan lokacin wasu suka fara daina shan giya, wasu kuma suna sha kaɗan, suna kuma nisantan wuraren sallah idan suna cikin maye. Ana nan su dai su Sayyidina Umar suna addu'a suna cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanin shafiyan, ya Allah ka yi bayyana mana hukuncin giya bayani mai warkar da zuciya. Saboda haka ana nan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamansa sai ya sauko da aya ya haramta shan giya haramci na ƙarshe, yana cewa ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salati fahal antum muntahun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, innamal khamru, kun ga giya, wal maisir da caca, wal ansab. Al ansub wani nau'i ne na wato yadda suke yi idan za su yi tafiya da azlam da ansab, in za su yi tafiya suna yin amfani da al'azlam. In za su yi tafiya zai yi wani abu ko ya ɗauki kibiya ya rubuta a takarda, in tafi ko kar in tafi, sai ya harba kibiya, duk inda kibiyan ta faɗo in ya tafi ne to zai tafi, in kar ya tafi ne haka. Waɗansu nau'o'a ne dai na ibadojinsu na abubuwan da ba su dace ba na jahiliya, da al'ansab da azlam duka waɗansu abubuwa ne da suke yi a jahiliya wanda ba su dace da musulunci ba. Allah ya ce duka wa'innan abubuwan rijisun min amali shaitan, datti ne cikin aikin shaitan, fajtanibuhu, duk wa'innan abubuwan ku nisance su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, la'allakum tuflihun. Idan kun nisanci wa'innan abubuwan za ku tsira, za ku samu rabo. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Abinda shi ɗan yake so, in ji Allah, yana son ya farar da gaba ne da ƙiyayya a tsakaninku game da shan giya da caca. A cikin wa'innan abubuwa guda huɗu da Allah ya faɗi, sai ya zaɓo waɗanda suka fi girman laifi kuma waɗanda suke raba tsakanin 'yan uwantaka cikin mutane. Shan giya da caca, abin da shi ɗan yake so ya farar da, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, ya farar da ƙiyayya da gaba tsakaninku a game da shan giya da caca. Saboda da wuya mutum ya wuce, wato ya je gidan giya ko ya wuce wurin gidan giya ko gidan caca, face sai ya ga ana faɗa ko ana dambe, ana rigima. Kuma abin da shi ɗan yake so kenan, ya farar da ƙiyayya da gaba tsakaninku. A yi faɗa, a yi rikici, a yi gaba. Kuma gaba, addini baya son gaba, addini ya haramta gaba. Haƙiƙa ya tabbata a cikin hadithin Annabi alaihi salatu wassalam, duk ranar Litinin da Alhamis ana ɗaukaka ayyukan bayi. Bayan ɗaukaka ayyukan bayi, akan ce to duk a duba, duk a gafarta ma waɗanda aka ɗaukaka ayyukansu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a jinkirta ma wane da wane, saboda tsakaninsu akwai gaba. A jinkirta musu sai sun shirya. In sun shirya, a ɗaukaka ayyukansu a gafarta musu, amma yanzu a dakata tukunna. Saboda aka gaba da ƙiyayya abu ne mara kyau a musulunci, musulunci baya so. To kuma shan giya da caca abin da yake haifar muku kenan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yasuddakum an dhikrillah, sa'annan shan giya da caca zai toshe ku daga ambatan Allah, kuma alhali ambatan Allah yana cikin manya-manyan ayyuka. Wala dhikrullahi akbar, ambatan Allah babban abu ne ko ya fi komi girmama. Wa anis sala, kuma shan giya da caca zai wato hana ku sallah, zai toshe ku daga hanyar sallah. Saboda idan kuka shagala kuka shiga harkan shan giya da caca, za ku manta ma da wata abawai ita sallah. Alhali kuma sallah babban abu ne wanda musulunci mutum ma baya cika sai da ita.
Sallah saboda muhimmancinta ba aiko mala'ika Jibril ya kawo ma Annabi alaihi salatu salam sallah kamar da yake kawo mishi sauran hukunce-hukunce ba. A'a, ɗaɗɗakan annabin aka yi tun daga Makka aka kai shi Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis aka ɗaukaka shi zuwa ga sama, aka ba shi salloli a daren Isra'i da Mi'raji. A wannan daren Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta mishi salloli. Bayan abin da ya faru ya faru, aka turo mala'ika Jibrilu kuma ya karantar da Annabi alaihi salatu wasalam sallah. Bayan ya karantar da shi sallah, kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar da ɗaliban shi sallah, sahabban shi wanda su ne ɗaliban shi, ya karantar da su yadda ake yin sallah. Ya yi sallah akan mumbari. Bayan ya yi sallah akan mumbari ya ce, na yi haka ne litu'allimu ko lita'allamu salati wa lita'tammu bi. Na yi haka ne domin ku koyi yadda nake sallah kuma ku kwaikwaye ni yadda nake sallah. A wani hadithin ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kwatankwacin yadda kuka ga ina yin sallah. Mahimmancin sallah yana da girma ƙwarai da gaske. To shan giya da caca zai toshe ku ya hana ku wato yin sallah yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so, ko da za ku yi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, fa hal antum muntahun, shin za ku bari, za ku nisanci giya da caca? Sahabban Annabi alaihi salatu salam suka ce, intahaina ya rabbana, ya Ubangiji mu, mun bari, mun nisanci giyan. Aka ce a ran da aka saukar da ayan haramcin giya a Madina, sai da kwazazzabo ko kwararo na Madina sai da ya kwarara da giya da ruwan giya, saboda suna ta an tayar da giyan suna zubarwa, suna ta an tayarwa suna zubarwa, suna ta an tayar da giya suna zubarwa. Saboda haka aka haramta shan giya. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake gaya mana a cikin hadisin da al-Imam Ibn Majah ya rawaito, bayan an haramta shan giya, to kafin tashin alkiyama wasu mutane cikin al'ummata, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, wallahi za su halatta giya kuma su sha giya, su sa mata suna da ba sunanta ba. Mutane daga cikin al'ummata, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, za su rinƙa shan giya. Bayan sun sha giya su rinƙa kiranta kuma da wani suna ba sunanta ba, saboda tun da an ce giya haramun ne, to sai su sanya mata wasu sunaye daban ba sunan da aka fi sani da ita ba. Wai suna ganin in sun yi haka sun yi ma addinin Allah wato wayau. Tun da giya aka hana sha, to sai su ce za su sha al-sharabun ruhi ne, za su sha wai irin za su sha ruwan sanyi ne, ko za su sha abin da ya ɗumama musu ciki ne, da sunayen da suke kiran giya, wa'insu sunaye wa'inda ba sunanta kenan ba. Suna yin haka ne domin su yi ma addinin Allah dubara. Ana ɗaga mun hannu ana gaya mun cewa ya kamata in je hutu rabin lokaci. Jama'a masu kallon mu, a ɗan dakace mu sai mun dawo insha Allah.